Bawan Allah, baiwar Allah, ga azumi ya zo. A cikin mutane uku ko kuma rukunan mutane uku, a wani rukuni ka faɗa? Akwai wanda yana nan ya yi tanadi zai taimaka wajen ciyarwa da shayarwa. Wani ma tun bayan ƙaramar sallar da ta wuce ta bara ya fara tanadinsa. Kuma bayarwar nan fa ba ta da kaɗan, ba ta da yawa. Dabino kawai idan ka bar wani ya buɗe baki da shi, to ka samu ladan wani azumi. Kuma Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce ka tsira da kanka daga wuta ko da da tsagin dabino ne. To kana daga cikin waɗanda suka yi shirin taimakawa da azumi, ko kuma a rukuni na biyu kake, 'yan ba ruwanmu, kai dai baka sa rai a baka, baka da niyyar bayarwa. To ba wanda zai zarge ka, amma kuma lada ne kace baka so, to kaga sai a ce kai kawai kanka hasara. Ko kuma a'a, a rukuni na uku kake. Rukuni na uku su ne masu zuba ido, masu jira azumi ya zo. Su ba ma ɗokin azumin suke ba. Abin da suke sa rai su samu idan azumi ya zo, shinkafa, gero, siga, in ba a ba su ba, su ta ƙorafi. Su ba za su bayar ba, suna ganin ai mai bayar wannan dan yana da shi ne. Sun kasa gane cewa mai bayar wannan tun ba shi da shi yake bincina daga ɗan abin da yake da shi yake bayarwa, Allah kuma alkawarinsa yake ninninka masa. Kai sai ka wayi gari kaga dan yana da shi ne, kai ma kana jira sai ka samu kamar shi kan ka fara bayarwa. To idan ba za ka iya ba da abin ₦10 ba, in kana da ₦100, in kana da ₦1000 ba za ka iya ba da abin ₦100 ba, in kana da miliyan ba za ka iya ba da abin ₦100,000 ba. Don haka in dai har kana ganin ɗan abin da kake da shi bai ishe ka ka yi alheri ba, to ka san har abada ba zai ishe ka ba, domin duk yadda ka samu za ka ce bai ishe ka ba. In miliyan ka samu za ka ce ina ma miliyan 2 ce, kuma kai ka fi kowa ƙorafi idan ba a baka ba. To ya jama'a, kowa ya san a wane matsayi yake. Ni ina ba da shawarar da ni da ku duka mu zaman muna cikin category, muna cikin wato rukuni na farko. Komai ƙanƙantar abu, kullum dai a kasa samun, kullum duk rashin ka, ka iya kasa ba da dabino ƙwaya ɗaya da wani zai buɗe baki da shi. Allah ya sa mu dace.